Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na 5 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Balarabe ya juyo zai sake zaunawa, ya ji numfashinsa ya yi tsayuwar wucin gadi cak, saura kaɗan ya yanke jiki ya faɗa jikin bango. Mafaɗaciyar matarsa ce Asabe tana tsaye tana kallon shi ido da ido. Balarabe ya ja numfashi da ya fahimci ashe hoton ta ne da ke manna jikin bangon yake zolayarsa. Ya ɗauka zababbiyar matar tasa ce ta dawo ta same shi yana magana da Sima. Ga mamakin Balarabe sai ya ji falon ya ishe shi. Ya yi sauri ya hige ɗaki ya kulle ƙofa, domin kuwa yana jin tsoron ci gaba da kallon hoton matar tasa Asabe a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka saba a koda yaushe, in dai ba wani dalili na daban ba, kullum wajen yakan cika da mutane a bakin ƙofa. To a wannan karan wani dalili na daban ɗin ya faru, domin kuwa saɓanin kowane dare, yau ƙofar shiga gidan barikin a yashe take babu mutane. Idan aka ɗauki wasu tsofaffi guda biyu da ke zaune sun yi jugum a kan benci. Ɗaya ya tasa farantin goro daushe, ɗayan kuma ya zura wa nashi farantin idanu wanda ke cike da kwalayen taba. Yawanci a can mutane sukan taru, musamman ƙananan takadirai waɗanda suke zuwa wajen su tari hasken ƙwayayen wutar lantarkin da ke haske wajen, domin idan mutane sun zo su riƙa ganin su. Don kuwa abin burgewa ga yawancin samarin da ke zuwa gidan Mai Loma kasancewarsa fitaccen gidan bariki a garin. Dalili biyu ya sa mutane suka yi wa gidan tawaye a wannan daren. Na farko, an ɓata musu rai an ce za a yi wasan rawan gala da aka saba kuma za a nemo baƙin kaya, amma kuma maganar ta zama yaudara, ba a yi wasan ba. Wani idan aka ce kaya sai ya ɗauka kayan wanki ake nufi, amma a wajen masu ido a bariki sun san ko me ake nufi kaya. Don haka an ɓata wa mutane da saboda masu shirya rawan gala a gidan ba su nemo kaya ba, kuma duk kayan da ake da su a hannu an saba da ganin rawansu an gaji da su. Mutane suna buƙatar a nemo baƙin fuska. Dalili na biyu kuma, tun da yamma ake haɗa hadari a sararin samaniya, ga alama in dai ba wani ikon Allah ba ana sa ran za a samu ruwan dare. Wannan ma dalili ne da yake jawo yankewar mutane a gidan, domin kuwa idan ba kaya mutum ya ajiye ba a gidan, a ina zai fake idan ruwa ya goce a cikin daren? Baban za ta sa tsofaffin da ke zaune a bakin ƙofar suke kallon suke tallar goro ba da taba yin tagumi ba, sai don sun san halin da ake ciki a gidan shekara da shekaru. In dai ba a wasa kuma in dai akwai hadari da daddare, to kasuwa kuma sai dai haƙuri. Bayan waɗannan dattawan, shi kanshi mai gadin babbar ƙofar gidan inda motoci ke shigowa yau yana cikin damuwa, yana zaune akan kujerarsa ta katako, ya maƙure a waje ɗaya kamar baka. Damuwar shi ɗaya ce, ya saba kullum sai ya samu alheri a wajen manyan baƙi da ke zuwa a mota. Don haka rashin zuwan baƙi yau shi ma ya shafi wannan mugun aiki nasa na gadin ababen hawa a gidan barikin. Kuma zaman da ya yi a halin yanzu lissafin banza da wofi yake yi, yana lissafa matsalolin da ke jawo rashin kwastomomi, 'yan kallo da kuma baƙi, tare da hanyoyin da za a bi a magance matsalolin. Inda kawai tunanin shi zai zama aikin iska shi ne babu wanda ya taɓa tambayar ra'ayin shi akan gyara matsalolin gidan, kuma har abada babu wanda zai tambaye shi. Abin kawai da ke haɗa shi magana da manajan gidan bai wuce idan wata wata ya ƙare ya cillo mishi albashinsa ₦4,000 bai ya ce tafi, ya tafi ya bashi wuri. A daidai lokacin da mutane uku, wato masu sana'ar taba da goro a bakin ƙofar da kuma tsohon mai gadin, suke ta wannan kisisime kisisime su kaɗai a cikin dare, sai tsohuwar motar Balaraba ta ƙaraso wajen da fitilunta masu rangwamen haske. Tun kafin ya gama karya kwanar shigowa gidan, mai gadin ya sauri ya tashi ya buɗe masa ƙofa, domin kuwa da alama shi tashi ta fara samuwa. Balarabe ya ga cikin gidan, bai waiwayi mai gadin ba wanda ya ɗan risina ya ɗaga mashi hannu ya yi masa sannu da zuwa. Wannan bai ɓata mai gadin rai ba, domin kuwa shi alheri ya fi damun shi ba amsa gaisuwar baƙi ba. Ba da sauran Ƙarafa a aljihun shi, gashi kuma ya yi faɗa da tsohon da yake sayar da taba a bakin ƙofar, don haka babu damar cin bashi. To amma tun da dai baƙi sun fara shigowa da mota, ya san in dai ba rahin sa'a ba, da wahala yau ma ya kwana bai sha Rosiman ba, kamar yadda ya yi a darare 3 da suka gabata. Bayan da mutumin da mai gadin bai taɓa ganin shi ya zo gidan ba sai a wannan rana, ya kai motar shi ya ajiye a wajen da aka ware wa masu zuwa da motocin gidan, sai ya fito yana waige-waige. Dogo ne, yana sanye da fararen kaya ɗinkin kaftani da kuma hula mahaɗa a banki mai ruwan toka. Ganin baƙuntar da ke tare da shi ya sa tsohon ya yi sauri shiga cikin gidan ya tarbe shi, bayan ya sake kulle ƙofar kafin a samu wani baƙon. Da zuwan ya sake rankwafawa duk da ya yi jika da Balarabe. "Ciyaman, barka da zuwa," ya ce da shi cikin ladabi. Balarabe ya ce, "Barka dai baba." Tsohon ya sake yin ƙasa-ƙasa da murya. "Ciyaman, ni ne ke lura da motocin baƙi a nan gida, amma duk awa ɗaya akwai ladan da ake biya na. Na kamar yau ka fara zuwa gidan nan, baka san ni ba." Mutumin mai zubin matsoratan ya girgiza kai cikin gamsuwa. Tsohon ya yi sauri ya zaro ɗan ƙaramin littafin da ke cikin aljihu, wanda yake rubuta sunan kowane mai mota da kuma lambar motar, yanda idan mutum ya zo zai ɗauka sai ya faɗi sunan shi. "Bari in ɗauki lambar motarka da kuma sunanka," Balarabe ya ce da shi. "Lallai aikin naka mai yawa ne baba, har da sunan mutum kuke ɗauka?" Tsohon ya saki shaƙaƙƙiyar dariya. "Ciyaman, ka san zamanin nan yanda yake, komai sai an yi taka tsantsan. An ya sace wa mutane motocinsu a gidan nan, shi yasa yanzu muke yin haka. Idan mutum ya zo da mota." Balarabe ya shiru yana tunani. Shi fa a ɓoye ya zo wannan gida, baya son kowa ya sani. Akan me zai ba da sunan shi a ajiye? Ya ce da tsohon, "To baba, ni sai dai a yi haƙuri da ni, ba zan iya bayar da sunana ba, amma ga lambar mota ta can, ka je ka ɗauka. Ban san kuna da wannan ƙa'idar ba, ni baƙo ne, yau na fara zuwa." Tsohon ya yi saurin faɗin, "Haba, na ga alama ai, tun zuwanka na gane haka. Sannu da zuwa." Balarabe ya kai duban shi zuwa tangamemen benen gidan hawa biyu da ke cike da ɗakuna waɗanda yawancinsu tagunansu a buɗe suke da haske, ƙwayayen wuta kala-kala a kowane ɗaki, sai dai yawancin jajayen ƙwayaye sun fi yawa. "Bari in shiga, na zo ne in ga wata yarinya a gurguje, ba daɗewa zan yi ba ni ma. Na ga akwai hadari a garin," tsohon ya ce da Balarabe. "Gaskiya akwai hadari, hasken wutar nan kawai ya ɓoye shi, ba a ganin shi, amma muna sa ran za a yi irin ruwa a daren nan." Har Balarabe zai sa kai ya shige, sai tsohon ya dubi fulawoyin da ke a harabar gidan ya ce, "Dama yau ban baiwa fulawoyin nan ruwa ba, idan aka yi ruwan na huta gobe da safe." Balarabe ya ce da shi, "Ni ma ina da irin waɗannan fulawoyin a ƙofar gidana, amma ni bana wani wahalar ba su ruwa tunda yanzu lokacin damina ne. Bari nake sai mun samu ruwan sama." Don kada tsohon ya sake tsare shi da wata sabuwar maganar, sai Balarabe ya wuce cikin gidan kai tsaye. Tsohon ya ce da shi, "Sai ka fito, ranka ya daɗe." Ya nufi wajen da motar Balarabe take, ɗauki lambar a cikin littafinsa na gadi. A lokacin tuni har Balarabe ya kai faffaɗan zauren shiga gidan da ke kama da falo, ya fara cin karo da mutanen da ke kaiwa da komowa a cikin gidan da kuma matan da ke cike da gidan sanye da bingilallun kayayyaki, kitsansu a waje. Balarabe ya tsaya daidai inda matattakalar benen take, yana kallon 'yan matan da ke gidan waɗanda yawancinsu 'yan shekaru 18 ne zuwa ƙasa da haka. Lalle kifin rijiya bai san ana rana ba. Abin da ya fi komai girgiza tunanin Balarabe bai wuce ganin ƙananan yaran da wasu mutane suka ɗebo suka jibge a gidan ba, waɗanda wasu ko auren su ba su taɓa yi ba, suka yi wa bariki tsinke daga gidajen iyayensu. Shi abin ya fi damu, domin ko yawancin mutanen da ke gidan babu abin da ya dame su da tsayawa yin irin wannan tunanin nashi. Shi ne sabon hannu, amma tuni su sun tsufa, ba su tsoron ƙauri. Don lokacin da aka samu baƙi a gidan, abin da kwastomomi ke tambaya a farko bai wuce shekarunsu ba, domin kuwa duk baƙuwar da ta wuce shekaru 20 to da wahala ta samu ɗaki a gidan, sai dai ƙananan yara sabbin hannu. Balarabe yana tsaye yana mamakin yadda mutanen duniya suka lalace, shi yana can gida bai san da wannan dawan garin ba. Sai ya ji kamar motsin mutum a kusa da shi. Ya waiga cikin sauri ɓangaren da matattakalar benen yake, ya samu kanshi yana kallon wani.
Garjejen ƙato baƙi yana sanye da wasu baƙaƙen kaya na jeans, yana rungume da wata baƙar mage da hannu ɗaya. Kallo ɗaya da Balarabe ya yi wa ƙaton ya ji bai zauna masa a rai ba, ya fara hiye-hiyen komawa baya inda ya fito. Ga mamakin kuma sai gabjejen ƙaton ya ce da shi cikin ladabi, "Sannu da zuwa, ciyama. Wace baby ka zo nema ne in kai ka wajenta?" Balarabe ya dawo hayyacin ya ce da shi a kiɗime, "Eh, na zo wajen Sima ne." "Ai ina ɗakinta yake, zo mu je in kai ka ɗakinta," in ji mutumin. Sannan ya ce da shi, "Sannu da zuwa." Sannan ya wuce gaba ya jagoranci matsoracin mutumin wanda tuni ya fara rayawa a zuciyarsa komawa, don kuwa a yanzu da ya zo gidan sai ya ji duk rayuwar gidan ba ta yi mashi ba yadda yake so ba. Ganin wannan katon da ke riƙe da bakar magen sanye da baƙaƙen kaya, ji ya ƙara tsanar duk wani abu da ke cikin gidan, domin kuwa bai san irin wannan duniyar ba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Kafin Safiya kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.